Ai wannan rubu'u dinare da ake ta faɗa ba dole ne sai rubu'u dinare ba. Ba dole yanzu saboda Allah a ƙauye a bazawara nawa ce za a wanda zai auri bazawara a ƙauye zai ɗauko naira 50,000 ya bayar a ƙauye. Da haka in mutum ya ba da 50,000, 52,000, 100,000, 200,000, shi kenan. Amma idan ya kawo 20,000 ma ɗora masa aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani ya kawo sadaki, ya ce babu. Ya ce ka je ko zoben ƙarfe ne ka tsinto a ko'ina ne ka kawo zoben ƙarfe. Ya ce babu. Ya ce ka je duk abin da ka iya lalubowa ko me ya je kawo shi. Ya ce babu. Ya ce ya Rasulullahi, ni dai ina son matan nan. Ya ce to me za ka bata? To ya ce ga mayafi na a raba shi biyu. Ya ce to aka raba biyu, kai ya ma kaɗan, ita ma ya mata kaɗan. Kai baka san komai na Qur'ani ba ne? Yace na sani. Yace da me da me da kaza da kaza. Yace koya mata aya 10 ko da ta iya, shi kenan. Daka ba daidai ba ne ka zo ka ce wai za ka hana aure dan sadaki bai kai 51,000 ko da biyu ba. Tunda ba Allah ne ce dole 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 ba. Allah ya riga ya ba mu ka'ida, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A aure kowa yayi daidai aljihunsa. Sa'id bin Musayyib da ya ce da almajirinsa, na baka yata ka kawo dirhami 2. Ai bai iya bai bashi dirhami 1. Ali bin Abi Talib, annabi cewa a kirawo wani da wani ku zo, ice ku shaida na aura wa Ali Fadima a sadakin da zai iya biya. Ya ayyana masa, ya ce wanda zai iya biya. Ya iya mai ya masa iyaka, ce wanda zai iya biya, shi kenan. Da haka bai kamata ka zo ka ɗora mutane wahala, ka je ka jawo aure ya ƙiwa, kuma daga nan muwa mu koma wa'annan ƙasashen na duniya zina ta yaɗu, 'ya'yan shegu su yawa, shikenan ko mu zo mu shiga wani babi daban. Tunda dai ba Allah ne ce dole sai rubu'u dinare ba, ba annabi ne ce dole sai rubu'u dinare ba, ka bar shi kawai. A ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, gwargwadon abin da Allah ya baka kawai aka ce. To zaka kada mu dora wa kanmu wahala.